Bismillahirrahmanirrahim. Safiya, babi na 39. Mama ta ce, "Babba, kai ne tafe kuma baka kira ka faɗa kana hanya ba?" Zayan ya zauna gefen mama ya sa mata filo daga bayan ta yadda ta ji daɗin jingina. Ƙarar shigowar saƙo cikin wayar da ke aljihunsa ya sa shi ɗauko wayar. Ya sha mamaki da ganin pop ɗin saƙo daga Saba Ɗandume. Yaushe rabon da Saba ta ko gaishe shi duk irin shirin da ke tsakaninsu. Don haka da hanzari ya buɗe saƙon nata ta manhajar WhatsApp. Mama na ta magana tana tambayar sa Shahid, amma ta lura Zayan ya tafi can wani duniya. Zayan sai wani irin murmushi yake da mama bata taɓa ganin irinsa a fatar bakinsa ba. Kai za ta iya cewa tun rabuwar shi da Safiya rabon da ta ga murmushinsa sai yau. Ashe hotunan beautiful baby ne Saba ta sambaɗo masa. Mama na ta magana har ta gaji ta yi shiru daidai lokacin da Zayan ya dungura a gaban mama ya faɗi ya yi sujada a gabanta. "Ikon Allah," in ji mama. "Me ke faruwa ne wai Baffa?" Zayan sai hawayen farin ciki suka billo daga ƙarshen idonsa don jiya kamar yau ne aka yi masa bishara ta farko da samun haihuwa. Ya sa hanki ya goge su sannan ya ce wa mama, "Mama, Allah ya albarkace ni da samun ƙaruwar ɗiya mace, Safiya ta haihu." Wato a wannan lokacin mama ji ta yi kamar ta nutse a ƙasa, alhalin ba Safiya ma a wajen. Ta ji kunyar Allah, ta ji kunyar kanta, ta ji kunyar idanun ɗanta. Daidai lokacin da ya miƙa mata wayarsa mai ɗauke da hotunan bebin da Safiya ta haifa. Mamarsa ya za ta yi ta kalli hoton ta yi saboda kunyar duniya ta lulluɓe ta. Shi kuma gogon bai tsaya lura da reaction ɗin mama ba, ya miƙe zumbur yana ƙoƙarin sake saka takalmansa. Haka ya sa su hagu da dama, jikinsa har mazari yake ya ce wa mama, "To mama, sai na sake shigowa, zan wuce Ɗandume yanzu mama, wace addu'a za ki yi mana ni da baby da Safiya?" Mama ta rintsa ido cike da tausayi da nadama, hawaye suka ciko idonta ta ce, "Baffa, Allah ya ɗora ka akan Safiya da iyayenta, Allah ya raya abin da kuka haifa, ya sa kuna da rabon sake zama tare ku raini 'yarku a tsakiyarku." A washe gari ya kamo hanyar Ɗandume cikin matsanancin farin cikin addu'a da mama ta yi masa, ga na jin daɗin saukar Safiya, ga na farin cikin yau zai ɗauki ɗanshi da Safiya a duniya. A gidan mahaifinsa ya fara sauka, wato a Rafin Daɗi, don Saba ta gaya masa suna asibiti siya tsaka yi mata. Ta roƙe shi kada ya zo asibitin, za a ce ita ce ta faɗa masa. Bai bari sai an gaya masa officially. Duk ɗokinsa da zumuɗi haka ya haƙura ya kwana a Rafin Daɗi don ba zai so Saba ta samu matsala da 'yar uwarta a kansa ba. Duk da wajibi ne a gaya masa, amma sun yi delaying gaya masa ɗin. Kuma Saba ba ta so Safiya ta san ita ta fara faɗa masa. Sai ta kwana 3 da haihuwa sannan aka sallame su suka koma gida. Ƙannenta Saba da Raiha duk suna tare da ita, da nasu cikin na haihuwa yau ko gobe. Sai lokacin aka buga ma Zayan aka gaya masa Safiya ta sauka, baby girl suna gida, uwar da 'yar duk lafiya. Saba ita ce ke ta buga waya tana faɗa wa 'yan uwa saukar Safiya. Tuni har Aunty Dije ta samu labari. Asabe kuwa tuni ta yi landing da ɗirka-ɗirkan jakunkunanta tun kwana 3 kafin tiyatar. Ko da Zayan ya iso gidan daga Rafin Daɗi ba su daɗe da dawowa daga asibiti ba, amma yau ma bata canza zani ba. Wato iya a inda malam ya saba saukar sa nan ya sauke shi a falonsa. Duk ɗokinsa na ganin Safiya, malam bai ba da fuska ba, sai kawai ya yi waya cikin gida ya ce a kawo baby ga babanta ya zo. Abin ya yi wa Zayan ciwo da malam bai ce Safiya ta kawo baby da kanta ba, shi kuwa malam bai ga dalili ba. Reha ce ta zo da baby ɗin nan naɗe cikin blue cotton shawl ta kawo masa ita. Kada ka zo ka ga wani irin riƙo na soyayyar uba da Zayan ya yi ma bebin cikin ƙirjinsa, idanunsa fal ƙwallon ƙaunar bebin da ta kasa zubowa. Domin ji ya yi tamkar Safiya ya rungume, ga ƙamshin turaren jikin Safiya na Rus Collection, wato attraction humra ɗin jikin Safiya da ya daɗe da sani manne a jikin yarinyar. Zayan ya ƙura ma bebin su shi da Safiya ido, bai san lokacin da ya fara tasbihi ga Ubangiji gwanin tsara halitta yadda yake so, gani yadda bebin ta ɗebo komai na mamansa Barumiya Hajiya Fatu Rafin Daɗi. Wani ƙarin abin mamakin, hatta yatsunta na ƙafa da hannu duk kamar Mama Fati ta yi kaki ta ajiye nata. Malam ya ɗan kalle shi ya ce, "Zayan, ka yi mata kuɗba mana da sunan da ka bata." Amma Zayan tsabar jin nauyin malam kansa ya sadda ƙasa ya ce da malam, "Malam, ai tuni na baku wannan damar, a sa mata suna mai albarka." Malam ya ce, "To alhamdulillah, zan yi mata huɗuba da suna Ayatullah." Aya, Zayan ya maimaita a hankali, kada dai malam zambo yake musu. Da ƙyar Zayan ya iya ba da Aya ga Raiha bayan awa guda tana hannunsa da ta soma kuka da mutsu-mutsun neman nono. Kwana 5 da haihuwar Aya, Zubaina da Zubaida suka iso gidan Malam Usman da kayan barkar dangin uba rankatakaf. Duk wani luxury na uwa da ‘ya sai da Zayan ya yi. Bangles wannan na zinare mai 12 sirara Zayan ya sako ma Safiya. Ga jewelry set biyu na gold, duk push gift ɗinta ne. Su Asabe sun karɓi kayan sun aje a gefe don already Yaya Shek ya saya musu komai na amfanin su. Asabe ta kawo tun kafin haihuwa. Karɓar da suka samu daga dangin Safiya ba yabo ba fallasa. Ta dai fi babu za a ce kawai. Aka kawo musu baby bayan Reha ta ba su ruwan sha. Da suka karɓi Aya, Zubaida da Zubaina baki suka buɗe har suna haɗa baki wajen cewa, "Masha Allah, yau ga photocopy ɗin Hajiya Mama, wannan ai ke ce carbon copy ɗin Maman Rafin Daɗi."
Wannan magana da su Zubaina suka faɗa ta shiga kunnen Safiya, don ita bata ma taɓa tsayawa ta kalli fuskar Aya sosai ba, balle ta tantance. Tun daga lokacin Safiya ta soma wani hali akan ‘yarta wanda Ami ce kaɗai ta lura da shi. Ta dawo ba ta son shayar da Aya, musamman da daddare da babu idon kowa a kansu. Ba ta manna yarinya a jikinta sam, gefe sosai take kaita. Hakan yarinya za ta yi ta callara kuka, Safiya na ji ta ki ko motsin ɗaukan ta balle kuma ta bata nono. Saboda kwata-kwata ba ta son kallon fuskar Aya. Da farko da ko ɗaukan ta Safiya ba ta yi, sai aka ɗauka ko kunya ce irin ta ɗan fari. Amma sai Ami ta lura ko eye contact na uwa da ɗa Safiya ba ta yi da bebinta. Wani irin abu take ji a ranta a duk lokacin da ta ga fuskar Aya da kyawawan idanunta masu kama da na Mama Fatu. Daga Ami sai Anti Dije ne suka lura da wannan condition ɗin dan Safiya da ke ciki bayan haihuwarta. Har Anti Dije ta soma tunanin ko postnatal depression ne ya samu Safiya. Ta kai ta kawo a washe garin zuwan Zayyan ganin Aya, ƙememe Safiya ta ki shayar da yarinyar bayan an dawo mata da ita daga jikin Zayyan, domin nan take ta shaƙi ƙamshin ultraviolet ɗin jikin Zayyan a jikin Aya. A daren ranar sai da suka kai ruwa rana ita da Ami da Anti Dije akan ta ƙi ta shayar da yarinyar. Yarinyar ta yi kuka har ta gaji tana haɗiyar rai da tsotson hannunta. Anti Dije tausayi ya ishe ta, ta dubi Safiya cikin ɓacin rai ta ce, "Tunda abin naki haka ne ba imani, to zan danne ki in fiddo nonon in baiwa yarinya." Safiya ta soma kuka kawai kamar ranta zai fita, kuma ta ƙi karɓar Aya ɗin, wanda Ami ke ta jijjigawa saboda kukan yunwa. Ƙarshe Asabe ta sa aka sayo madarar jarirai mai kyau, a take ta haɗa ta a sabuwar feeding bottle ta baiwa yarinya. Ta roƙi Ami da Anti Dije kan su ƙyale Safiya da maganar ba da nono zuwa gobe da safe. Amma a daren ranar Ami ta kasa haƙurin wayewar garin, ta je ta gaya wa malam duk halin da suke ciki da Safiya akan shayar da bebi. Malam hankalinsa ya tashi sosai, da safe ya zo da kansa har ɗakin Ami ya tadda Safiya an cika mata filet da gasasshen nama mai ruwa-ruwa. Ya ji albasa da yajin daddawa, tana ci hankalinta kwance, tunda an ƙyale ta da maganar ba da nono. Malam ya zauna a sanyaye, Safiya ta buɗe baki tana gaida mahaifinta. Ya katse ta ta hanyar ɗaga mata hannu ya ce, "Ki riƙe gaisuwarki na Safiya, bana buƙata, tunda butulci kike so ki yi wa Ubangijinki." Hankalin Safiya yi mugun tashi da kalaman malam, ta soma kukan nata da baya yi mata wahala yanzu. Malam ya ce, "Ki rufe min baki, in ba butulci zaki yi ma Allah ba, me kike nufi da azabtar da baiwar Allah? Allah ya baki diyar bayan fidda rai da samunta, amma saboda mahaifinta ya sake ki ba kwa tare, mahaifiyarsa ba ta son ki, shine zaki saka wa Allah da haka? Ina mai jan hankalinki da cewa laifin wani baya shafar wani, balle kankanuwar halittar Ubangiji da bata da haƙƙin kowa. In kika yi wasa haƙƙinta sai ya kai ki wuta. Tsakanin iyaye da 'ya'ya ma akwai hisabi. Ki koya wa zuciyarki afuwa da rangwame in an saba miki. Ƙullaci ko ramuwar gayya ba halin musulmin ƙwarai ba ne. In dai an ɓata maka, ka nuna fushinka shikenan, ba sai ka yi ramuwar gayya ba." Malam ya miƙe barta a gurin tana ci gaba da kuka. Ta rasa abin da ke mata daɗi. Ranar Asabar ana sauran kwana 2 suna Zayan ya zo domin ya ba da abin buƙatar raɗin suna. Duk da malam ya ce masa a'a, shi ba a taron suna a gidansa bayan yanka rago da raɗawa jariri suna. A can dai falon malam inda ya saba zama in ya zo yau ma ya zauna. Malam yana ƙofar gida da ɗalibansa saboda zafi ya hana su zaman falon karatun, sai suka yi shimfiɗar tabarma a ƙofar gida. Zayan mutumiyarsa Saba ya kira a waya ya ce, "Ƙanwata, ina falon soran malam, na zo ganin Aya ne." Saba ta ce, "To baban Aya, right away ga mu ni da ita yanzu na gama shirya ta." Tun ranar da aka yi haihuwar nan da Zayan ke sintirin zuwa gidan Aya, ba shi Ɗandume ba shi Abuja, amma ko inuwar Safiya bai taɓa gani ba. Malam jiya sai da ya ce masa ya rage zuwa, ya ce da shi, "Hanya ba kyau ga nisa, ka yi limitin zuwa mana ko zuwa sati-sati ne, amma ba kullum kana hanya haka kamar tsuntsu a sama ba." Shi kuma Zayan murmushi kawai ya yi a ransa ya ce, "Malam ba za ka gane ba." Saba ta kawo masa Aya cikin shawul mai daraja da kayan bebi masu kalar green yau a jikinta. Bebi Aya ta yi matuƙar kyau kamar ka sace ka gudu. Yau Zayan ya yi rantsuwa a ransa bai barin gidan Malam Usman sai ya ga Safiya ya yi mata barka. Da yake Saba abokiyar zancensa ce, har gobe Saba ba ta canza wa Zayan. Hira sosai suka yi yau ma, ya karɓi bebi ya yi kissing forehead ɗinta, yana ce masa Saba, "Matas, yau so nake a yi min alfarma in shigo cikin gida in yi masu Ami barka." Ya yi ƙasa da murya sosai ya ce mata, "Saba, yaya Safiya?" Saba ta ce, "Not fine really. Yaya Safiya san ba daidai take ba. Tun jiya take kukan faɗan da malam ya yi mata akan ƙin shayar da bebi. Ina na taɓa jin ka haifi ɗa da kanka ka ce kuma ba za ka shayar da shi ba sai duniya ta taru a kanka. Ko da yake na ji su Anti Jida na faɗin ko postnatal depression take yi ko me oho, saboda kwata-kwata fa ba ta ɗaukan bebin fa. Breastfeeding ɗinta sai an ce za a danne ta, don ranan kam bayan tafiyar ka sai madara Anti Asabe ta haɗa ta bata.
Saba na bayar da labarinta ba da wata manufa ba, Zayan na jin zuciyarsa na tsinkewa, tsigar jikinsa na wani irin tashi saboda ɓacin rai. Matuƙar tashin hankali Zayan ya shiga a lokacin. Kada Safiya ta kashe masa ya akan laifinsa. Ya ce da Saba cikin rikicewa a lokacin idanunsa sun kaɗa. Saba, dan Allah dan darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam ki taimake ni, ki ce ma Ami ina son in shigo in yi mata barka. Hatta jijiyoyin kansa sai da suka fito raɗa-raɗa a lokacin da yake masa ba wannan magiya. Diyar shi ce kwalli ɗaya da Safiya ta haifo masa bayan wasu shekarunsa na soyayya, kuma take so a kashe da yunwa saboda laifinsa, tunda an hana ta zubar da cikinta. Ganin Saba ta tsaya tana tantamar ta je ne ta faɗa a Ami saƙonsa ko a'a ya ce, Saba ni ne fa yayanki Zayan, in ba za ki yi min wannan alfarmar ba na rantse zan shiga cikin gidan yau har ɗakin da Safiya take zaune, ko babu izinin kowa ki yi wa Allah ki bani in yi wa Safiya barka. Barka kawai zan yi mata, ko godiya ne in samu in yi mata. Na san bani da kalmar bada haƙuri ko idon da zan dubi Safiya da shi, amma ina da kalmar godiya a gare ta da zan iya bayarwa ko da ba za ta karɓa ba. A yanayin da yake magana ya kusa saka Saba kuka, amma ita kanta Saba ta san cewa bata isa ta je ta ce ma Ammi ko Safiya Zayan zai shigo musu su gaisa ba, ba tare da Ammi da Safiya sun ci ubanta la'ada waje ba. Saba ba ta taɓa jin tausayin Zayan tun rabuwarsa da Safiya irin yau ba. Tun rabuwar shi da yayarta Safiya dukansu ƙannenta kowacensu ta ɗau fushi da shi amma ban da Saba. Haɗuwar jininta da na Zayan ba na yanzu ba ne. Don haka kawai sai Saba ta tara Aradu da ka ta share hawayen da suka cika idon ta juya masa baya kafin ta ce, Yaya Zayan ba sai ka shiga ba. Ɗan dakata kaɗan zan turo maka yaya Safiya yanzu ka ji. Saba na wucewa cikin gida Zayan ya ƙara gyara zaman bebi a jikinsa, ya runguma ɗiyar shi a ƙirjinsa tsamtsam yana tofe ta da addu'o'in neman tsari daga dukkan sharri da na bakin mutane, kamar zai mai da ita cikinsa don su. Diyar Safiya ce, ɗiya ce da Safiya ta haifa mun. Haka zuciyarsa ke ta raya masa, yana ta hasashen ko yaya kamannin Safiya koma yanzu bayan hidimar ɗaukar ciki da ta haihuwa. Shi ya san Safiya mai kyau ce, Allah da ya halicce ta ya kyautata surarta kamar ita ta zaɓa a kanta halitta. Har abada kuma ya san kyanta ba zai dishe a idanunsa ba ko kamanninta su canza masa. Ko da 'ya'ya 10 za ta haifa, saɓanin wasu matan da idan sun yi haihuwa ɗaya hatta body structure ɗinsu canzawa yake yi. Safiya na da wata extraordinary halittar jiki da cikin mata 1000 sai an tona kafin a samu irin tata. Tana da siffa da zubin halittar matar ƙasar Ethiopia. Cikin kowane yanayi da zai riski Safiya walau na tsufa ko na ƙuruciya mai saka canzawar halitta ba zai taɓa daina marmarin ganin Safiya ba da ɗokin ganinta a tsaye a gabansa, balle yau da ɗokin da yake ji na ganin nata na daban ne, har wani irin ignition yake ji a ilahirin jikinsa. Saba ta shigo cikin gida, ɗakin Ammi ta nufa kai tsaye gabanta na ɗarɗar, inda ta tadda Safiya ita kaɗai a ɗakin tana shiryawa cikin ɗaya daga cikin kayan fitar suna da Anty Asabe ta ɗinko mata daga Lagos. Wani lafiyayyen boyel ne kalar lemon green da ratsa ruwan goron fulawa jikinsa Safiya ke sakawa, wanda aka yi wa ɗinkin wata haɗaɗɗiyar riga fitted gown. Ɗinkin ya sha adon farin stone sai walwali yake duk ƙanƙanin motsin da ta yi. A wannan lokacin Safiya ta rame, jikinta ya zama ɗanyen shataf irin ɗanyen takar jego, fatar jikinta ta ƙara yin fresh, ta yi haske kamar an mata wankan injin don santsin da fatarta ta ƙara. Bata shafa komai a fuskarta ba sai jar powder, Elizabeth Arden da lip gloss mai taushi. Safiya ta fito a Nana Safiyanta ta baya kamar bata taɓa aure ba. Ta gyagije daga gajiyar ɗaukar ciki da ta postnatal depression ɗin da ya same ta bayan haihuwa. Saba ta dake abinta ta ce ma Safiya cikin ko in kula daga bakin ƙofa, "Ya Safiya ki je malam yana kira a falon karatunsa." Bata tsaya jin amsar ta ba ta ɓace a wurin don bata saba ƙarya ba. Mun ta tsaya suka yi ido huɗu da Safiya tsaf za ta gano ƙarya take yi. Safiya bata san da zuwan Zayan gidan ba, da haka ta ji sabon gyalanta ruwan goro mahaɗin kayan jikinta ta yafa a saman kafaɗunta, ta fita don amsan kiran malam. Dan ita bata ma san sanda ya zo aka kai masa aya ba, sanda aka zo aka fita da aya wurinsa tana bayan gida tana wankan jego. Safiya da zuciyarta ɗaya ta yi sallama a falon mahaifinta, ɗakin da suka sha yin hirar saurayi da budurwa ita da Zayyan, ɗaki mai tsohon tarihi a rayuwar soyayyarsu. A ɗakin nan Zayyan ya fara kama hannunta ya saka ta cikin jikinsa, karo na farko da zamowarta matarsa. Kasancewar Zayyan daga kujerar kusa da ƙofa yake zaune, bata ankara da mutum a ɗakin ba, har sai bayan da ta shigo har cikin tsakiyar ɗakin sosai, jikinta ya bata akwai mutum. Jin saukar numfashinsa, da sauri Safiya ta juya bayanta. Zayan Bello Rafin Daɗi ne ke zaune a ɗaya daga cikin kujerun falon, kansa sunkuye akan kyakkyawar fuskar ɗiyarsa da baya gajiya da kallo. Jin shigowarta da salmarta bai sa ya ɗago daga sunkuyen da ya yi ba, duk da ya ga shigowarta ta ƙasan idanunsa. Yana sanye da wani farin lallausan yadin voile kamar koyaushe ɗinkinsa bai cika ado ba, amma ɗinki ne na class wato mai aji na ƙarshe na ƙasaitattun maza, wanda tsadaddun links ɗin da ke hannun rigar mai ruwan zeba ne, da maɓallayen silba na wuyan rigar kaɗai sun fiddo darajar suturar da na ɗinkin jikinsa baki ɗaya.
Daga zaune ya ɗago kansa a hankali ya daidaita idanunsa a kanta, yake kallonta da wani irin mixed feelings and inexpressible emotions cikin idanunsa. Aya na kwance kan kafafunsa tana ta mutsu-mutsu irin na lafiyayyen jarirai. Safiya bata lura da cewa babu malam a ɗakin ba, kuma bata ankara da bako a zaune daga kujerar hanyar fita ba, har sai bayan da ta juyo. Tana juyowa ta yi arba da ɗan Bello Rafin Daɗi, kawai sai ta kama taku za ta fice daga ɗakin. Zayan na miƙewa tsaye bayan ya kwantar da Aya a cikin kujerar da ya tashi, da azama ya tare mata hanya, wato ya sha gabanta. Babu ko shakka Zayan ɗinta ne yau a gabanta, her co-architect, her alter ego, wanda cikin kowane hali kamanninsa ba zai canza ba, kuma a duk halin da ta gan shi ko ta ji muryarsa sai zuciyarta ta doka ta sake doka. Idan ta tuno shi sai zuciyarta ta motsa, ruhinta ya motsa. Rabonta da jin hakan kuma watanni kusan 8 kenan, wato tun barowarta gidansa da ke Sunset Estate, da ta tattara komai da ya shafe shi da shi kansa ta saka a tsohon kundi ta rufe, ta ture shi can ƙarshen zuciyarta. Ganinsa a yanzu a ɗakin mahaifinta ya tuna mata abubuwa da dama, daga ciki ya tuna mata wannan Zayan ɗin. Kuma they are still apart. Zayan ɗin da ya yi shattering zuciyarta daga yarda da soyayya da duk abin da ya shafi ɗa namiji. Lokacin da suka haɗa ido, Safiya da Zayan, bayan gushewar watanni 8 ba su ga juna ba, komai na ranar rabuwarsu dawo Safiya ya yi, shi ma komai na ranar ne ya dawo masa tamkar scenario. Nan da nan zuciya ta zo wa Safiya iya wuya, tunda har Zayan ya iya ya sake ta, to babu sauran alaƙa tsakaninta da shi, banda wannan alaƙaƙan haihuwar da Allah ya rubuta mata. Daga kansa ta rufe yarda da soyayyar maza kowace iri ce. Ba tasa soyayyar kaɗai ba, a'a, ta kowane ɗa namiji. Sai kawai ta zagaye shi za ta bar ɗakin. Zayan ya yi maza ya sake shan gabanta. Suka tsaya a gaban juna cirko-cirko. Ƙirjin Zayan na hawa da sauka. Na Safiya kamar ana da gudan sakwara saboda irin zaɓarɓarar da take na ɓacin rai. A wannan lokacin Zayan ji yake kamar ya kama Safiya da ƙarfi ya riƙe cikin ƙirjinsa. Ta ji irin bugun da zuciyarsa ke yi da nadama. Ya tuna babu wannan damar yanzu, wato ya kama Safiya ya saka a jikinsa. A halin yanzu ma babu iddarsa a kanta tunda ta haihu. Kamar ya yi ihu ya dube ta cikin rikicewa da rawar murya ya miƙa hannu kamar zai riƙe nata, ya yi maza ya fasa ya ce, "Safiya, Safiya, ke ce? Ko dai mafarki nake irin wanda na saba tun bayan tafiyarki? Safiya, ashe zan sake ganin ki a duniya? Ina ta addu'a akan Allah ya ara min dama irin wannan ko yaya take kafin ya ɗore na da tarin haƙoƙinki. Ba kuma don komai ba sai domin in yi amfani da damar ganin ki ido da ido in baki haƙuri. Na san na cutar da ke and I can never reverse the beautiful moments we spent together. Ba zan iya dawo da bara bana ba, ba zan iya mai da hannun agogo baya ba, balle in gyara ɓarnar da na yi saboda abin da zuciyata ta ƙawata min. Amma ina amfani da damar yau ina baki haƙuri Safiya. Safiya, Allah ya baki haƙuri ya huci zuciyarki." Safiya dai bata ce komai ba, babu alamun kuma kalamansa ko ɗaya sun huda zuciyarta, dan dai ya tare mata hanya ne. Cikin shaking ɗin da muryarsa ke yi ya ci gaba da cewa, "Once again ina yi mana barka da samun Ayatollah. Ki bar ni in yi miki barka ko ya yau Safiya da samun Aya. Ko malam bai ce ba, na yarda da sunan da ya saka mata. Safiya, in na ce ina baki haƙuri yayi kaɗan, ko da yawun bakina zai ƙare wajen cewa ki yi haƙuri, ban gama baki haƙuri ba." Ya miƙa hannu ya kamo nata ya ɗora a saitin ƙirjinsa, baka jin komai a saitin zuciyarsa sai dukan sakwarar da zuciyar ke yi. Da hanzari Safiya ta janye hannunta daga kan ƙirjinsa da ta tuna waye ne Zayan yanzu a gare ta. Ta yi azamar janye hannunta daga ƙirjinsa tana hararsa. Ta bi gefensa za ta wuce, Zayan ya sakalo hannunta cikin nasa kamar a ce ya sarƙo yatsansa tsakiyar nata. Cikin karkarwar jiki da ta murya ya ce, "Allah ya raya mana Aya." Sai wannan lokacin Safiya ta daure ta ce amin. Ta zara hannunta a hankali tana ƙoƙarin ratse shi ta wuce. Bayan ta zara hannunta daga nasa, sai kawai Zayan ya kasa daure ya yi maza ya hugging Safiya, a very tight hug. Ta yi ta kasa kwatar kanta saboda rungumar Zayan ya yi mata kamar har abada ba zai sake ta ba. Safiya is more than bewildered da abin da ke faruwa da su. Ta soma mutsu-mutsu na son ƙwace kanta, sai kawai Zayan ya nemo bakinta ya wuce zabarbarar da zuciyarsa ke yi na rashin Safiya for quite a long time da wani zazzafar kiss. Tun daga bakinta har ƙasan wuyanta sumbata yake abruptly. Hakan ya sa Safiya hawaye na wannan haddi da Zayan ke keta mata, domin ƙarfi sosai ya riƙe ta a cikin jikinsa. Duk da hawayenta da ke sauka da gunjin kukanta, amma Zayan ya ƙi sakinta. Ya liƙe jikinta tamkar da glue aka liƙe shi, tamkar kaska ta manne a fatar ɗan adam. A haka malam ya sako kai falon zai ɗauki littafi, da sauri ya koma da baya yana a'uziya. Safiya ji take tamkar Zayan ya liƙa mata wuta da haɗuwar fatar jikinsu. Allah ya taimake ta Aya ta motsa ta soma kuka. Abin da ba zai iya jura ba, wato jin kukan Aya. Dole ya cika Safiya ta samu ya sassauta riƙon da ya yi mata ya koma kan baby. Ai yana sakinta da gudu ta bar sa a ɗakin ta fice. Tana kisima yadda za ta ci ubansa ba yau la'ada ciki ba waje ba da yaudarar da ta yi mata.
Saba kuwa da ta hango tahowarta tuni ta bi ta ƙofar kicin ta fice zuwa soro, ta bille ta ƙofar soro ta fice ɗakin malam. Ita ta karɓo Ayaha a hannun shi, ya dinga yi wa Saba godiya kamar zai goye ta. Duk abin da ke aljihun shi ya tattaro ya bai ma Saba, amma ta ƙi karɓa. Tana dariya tana tsokanarsa tana cewa, "Haba baban Aya, ni da kai ai akwai amana. Bari ni in ga kwanciyar hankalinka." Safiya na shiga gida ta fashe da kuka